Fanzur ila mi ya aki fa kana Allah ko wa iya ana tunanin kamar na saba da karatu wancan, na ɗauka baku da shi sani shafi. Yace na'am, fi sahihayhima, a cikin littafansu, ma'ana Bukhari da Muslim. Daman kai ya ce fi sahihayhima, ya kawo da alif baki, ya ne Bukhari da Muslim. Yace bi hadhihi al-huruf, ta hanyar wannan tsarin da yake. Yace wanzur, kadiba, ya ayya kai dan uwana, wa faqadna Allah, ya Allah shi muna gandakatar. Mu so ko sai mu ce ya muna gaman katar. Kanawa, Zariya da sauran sai su ce gaman katar ko gamdakatar. To Allah ya muna muwafaqa, ma'ana ya kasance kai ai daidai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce kai. Wa iyyaka, da kai dan uwana, wani kai iyyaka tana zuwa kashe ne ka wani ayan da na hore ka ilami azim, daga diba duk abin da za ka yi ya kasance ka yi shi don Allah subhanahu wataala. Ai wannan abu mai wannan mai irin wannan darajojin ba wani abu ne bambanta niyya ta da niyyar shi, saboda a'a, kyakkyawan niyyar da yake da ita ko kuma kyakkyawan zuciyar da ita, sai Allah ya mishi hannu. Wannan mai luɗufi Allah ta'ala, Allah ya mai luɗufi, kuma dama shi Allah ya rige ya luɗufi, to dama ya maka ne ba don wai cancanta ko kuma ba don ibadar ka ba. Wa ta'ammulu hadhihi alfaz, ya kasance kuma kalin allura da wannan lafizan hadisan da ya rige ya kawo. Wa qawluhu indahu, da ya ce indahu, isharatun ilami, ishara ila igna, ma'ana wadatuwa biha da ita. In mutum ya rige ya aikata wannan abu, daman da mun fahimta a indahu ƙarshen wajen sai ati bai ce indahu ba saboda rahama Ubangiji, amma duka zai ce indahu indahu, amma ƙarshen ce kawai za a rubuta ne kawai mugu aiki dada ko a banza za a rubuta ko a goge. Kuma kaga shaida kenan kila ma da ya istighfari za a goge, dan bai ce a'a indahu nan guna ba, inji Allah subhanahu wataala. Wannan kuma yana ƙara nuna mana daraja ma'ana ɗan adam ne. Wa qawluhu, ya ce kamilatan, ay cikakka, li ta'kidi wa shiddatil igna, ma'ana ƙarfafawa daga tabbatarwa cewa haƙiƙa za a rubuta mai wannan hasana kamila cikakka. Wa qala, ya ce fi sayyi'ati nati fi allati hum biha, wanda yayi hamma biha, da yayi umarni yayi niyya zai ta so mataraka, sai kuma ya bar wannan aiki saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Shi ma katabahu Allahu indahu hasana, duk da haka sai Allah rubuta mai kyakkyawan aiki kamilatin cikakkiya. Fa kuma fa akadda, kuma ya ƙarfafa wannan bi kamilatin, wadda cikakkiyar wannan abin da Allah ce zai ba na wannan lada. To in amilaha, kuma duk da haka ya aikata, kuma Allah kataba zai rubuta sayyi'atun wahida. Kaga hanyar bai sake kawo cewa da inda kuɗin ba ne. Fa akada, ya ƙarfafa wannan magana saboda mi? Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙara nuna muna girman shi da kuma kwaɗaitarwa da taqalilaha, saboda ƙarancin rahama, ƙarancin abubuwan, ƙarancin azaba, ko kuma ƙarancin nufin Allah akan baya sanya wa ɗan adam azaba. Wahidatun kuma ƙari guda ɗaya ma, ba a ce wai kamila ba. A ai da an ce da ko da an ce kamila, an ka ce guda ɗaya za mu idan guda, a'a, ba a ma ce a'a, wahidatan ɗaya zai ta iya wakila rabin rabi ne aka bashi, an dai rubuta dai kawai. Wala aka da ba karwata da kamilatin da cikakkiyar ta ba na saboda Allah subhanahu wataala. Walillahi alhamdu, da Allah muke godiya, wa minnatuhu, da kuma burinmu da minna kamar irin kyauta wadda Allah subhanahu wataala ya rige mana. Yace la tuhsa, ba ta karguwa, sana'un yabo alaihi gare shi. Wa billahi tawfiqin, ga Allah muke gamdakatar ko muke fatan ya sa mu dace da dukkanin abubuwan. A wannan hadisin a cikin Riyadu Salihina ya kawo shi, ya kawo sai wani hadisi wanda ya kawo kusa da shi, wanda shi ma hadisi ne na Ibn Umar in ban manta ba. Shi ma kuma duk da haka shi ma hadisin hadisi ne wanda yake magana akan cewa na hadisin kudusi, wanda Allah subhanahu wataala shi ma yake cewa, wanda yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shibrin, idza taqarraba ilayya abdi bi shibrin taqarrabtu ilayhi zira'an, wa idza taqarraba li zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa idza atani yamshi ataituhu harwalata. Yace idan bawa na, inji Allah subhanahu wataala, ya ce idan bawa na ya kusance ni da taka, to ni ma zan kusance shi da zira'i. To in kuma ya kusance ni da zira'i, to zan kusance shi da ba'a, irin gaba haka, inji Allah subhanahu wataala. Yace kai da zai zo min yana tahiya, to ni zan zo mai. Amma fa yanda Allah ya ma'ana kawai kada ka kawo kaifiya ta yaya aka yi, kamar in yana ce kamar zan zo mai kamar ina sassaka ko ina kokoci haka. Saboda abin da yake a'a nuna dai kai san da kace zaka nuhaci Allah, To shi already ya riga ya taso ne, ma'ana ya turo rahama shi da dukkanin rahama shi zuwa gare ka, inji Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin ya riga ya kare, ya kare ai ko sharhi ya kare. Al hadisi sani wa salasuna, za mu shiga hadisi na 38. Shi wannan hadisi na Aba Huraira ne, shine hadisin shi na ƙarshe. Dama mun ce duk ruwatu da suka rawaito hadisan nan, shi kaɗai ne ke da hadisi guda tara a ciki. Wani ma hadisin shi guda ɗaya ne, wani ma biyu, wani ma cikin sahabban ma wani ba ma hadisin ba, amma shi kaɗai saboda ruwaya hadisin shi sai da yake da hadisi tara, kuma hadisin shi ya fara daga hadisi na tara, amma sai da ya samu hadisi tara cikin wannan littafin gaba ɗaya. Wannan littafin ya ce wannan hadisi kuma shi ma hadisin qudsi ne, hadisi ne wanda yan uwa suke dai jin daɗi da shi, kowa na jin daɗi da shi, amma dai su ba sun ba jin daɗi akan wani a hadisi na akan kowa. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala qala, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiruhu, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la'ataitahu, wa la in ista'azani la'azintahu. Rawahu al-Bukhari. Wancan hadisin Bukhari Muslim suka ruwaito, wannan kuma iya Bukhari ya ruwaito shi. Hadisi ne, hadisin Abu Huraira, wanda yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa an Aba Huraira, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da manzo Allah ya tabbata gare shi yana cewa, inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, qala, ya ce, man adali waliyan, duk wanda yayi gaba ko yayi kiyayya da masoyina, ma'ana ka samu wani bawan Allah kawai ka ji baka son shi, to Allah ce to ina shaida maka, faqad azantuhu bil harbi. Yace kamar mutum yana ya shirya ne, Allah subhanahu wataala ce to ka shirya, in ka shirya ko baka shirya ba, to ni haƙiƙa ne za mu yi yaƙi gaba da gaba da kai. Duk hadisan manzon Allah kaka, ba ma iya wannan hadisin ba, duka duka da wahala ka samu hadisi uku wanda suke faɗin azantu bil harbi, tun daga wannan littafin har zuwa kai sauran, zai ce daga Riyadu Salihina, saboda ba wani akan duk hadisan ba ne duka, amma dai daga Riyadu Salihina har hadisan da suka zo iya wannan hadisin, in ba wannan hadisi ba, hadisin da duk laihin da bawa yayi, komai girman shi, ko Fir'auna ne, Allah bai ce zai yaki gaba da gaba da shi. Kawun ko dai karken dai sabon Allah Fir'auna ko shedan ko, to Allah bai taɓa cewa zai yaki gaba da gaba da Fir'auna ba. Amma in ka ce za ka ƙi wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, to Allah ce to ina shaida maka za mu yi gaba da gaba da kai. To ka san ko mun sha faɗin cewa ba Allah subhanahu wata'ala ba, yanzu America kawai ta ce za ta je ta yaƙi wani local government daga cikin local government ɗin Najeriya, kuma ta shirya, ta shirya, to kai a ce ɗan wani ɗan branch daga cikin garu ko ɗan gari ɗaya daga cikin garin Najeriya, musamman iya ogiyar nan, kai ba ma America ba, gaba ɗaya tarayyar nan ta Najeriya gaba ɗaya, shugaban ƙasa ce to zai yaƙi wannan garin, kuma a garin ma mutum ɗaya ne zai yaƙa a ciki. To ai kai ka san wai ba garin ba da fara da ko ina sai sun san an zo yaƙi garin nan. To mafi yawa bala'in da yake faruwa, a'a, kai za ka je ba kai kai wani je taɓa bawan Allah, sai shi kuma Allah ya tashi gaba ɗaya a lahira ne baya kuɗin goro, amma a duniya ya sha kuɗin goro ko ina ga ce wata kuɗi ta wala tasubul lazin zalamu minkum kasa, ma'ana ko da baka yi laifi ba, in guguwa ta zo za ta yi haɗawa da kai. Mutum biyu ne Allah ce zai yaƙa a Alƙur'ani, Allah ce zai yaƙi mutum ɗaya, ma'ana mai cin riba. Shi ko mai cin riba Allah ce shi ma zai yi gaba da gaba. Shi ce fa in lam tafa'alu fa azanu bi harbi min Allah wa rasulihi. Ko ya ce idan ba su bari ba, to su ma a shaida musu za mu yi dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi da manzon shi, ya ce za mu yaƙi gaba da gaba da wannan mutum. To shi kuma hannan ya ce duk wanda bai son, duk wanda ya ƙi masoyina, kan masoyi haka ce a'a, wa irin wa'ancan shehunan da aka ambata, zai yi wa cikin kuma akwai wanda Allah ya yarda da shi. To sai kai kuma kace ba ka son shi, ba laihin komai, ba laihin zane, ba na tsaye. To kai kuma daga kana faɗa da Allah subhanahu wataala ne. Yace faqad azantuhu bil harbi, ya ce wallahi haƙiƙa ina shelanta mai zai yi gaba da gaba da kuma shi Allah ba fasawa yau, har yanzu magana tana nan ba a shahi ba. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratu ilayhi. Yace bawa na bai kasance yana kusanta na da wata ibada ba wadda na farlanta mai, irin sallah asuba, ju'an magariba, asuba, Sallah farko azhar ko azhar, la'asar, magariba, isha, isbahin, irin waɗannan sallolin duka, a wai ba su ne.